Saboda yanzu za ga akwai wanda za a gansu a titi suna ta yawo kawai, su a ɗauke su a je a menene da su ake cewa irin hidima wani na siyasa, wani waye ɗin nan, sai su zauna ba za su yi makaranta ba. Sai an zo gwamnati ta hau ana so a taimake su, sai a rasa ta ina ma za a fara ma taimakon su ma tukunna.
Martaba FM mun danno jihar Kano domin fara ayyukanmu gadan-gadan. Ku ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook.
Sunana Sama'ila Nasiru Das. Saƙona ga matasa shine su tashi su kama sana'a, su daina irin zaman banza ɗin nan, ya wace wace, shiga irin wani hidiman wani bangan siyasa, wani waye, su tashi su koma makaranta. Saboda yanzu za ga akwai wanda za a gansu a titi suna ta yawo kawai, su a ɗauke su a je a menene da su ake cewa irin hidima wani na siyasa, wani waye ɗin nan, sai su zauna ba za su yi makaranta ba. Sai an zo gwamnati ta hau ana so a taimake su, sai a rasa ta ina ma za a fara ma taimakon su ma tukunna. Su riƙe gaskiya da amana. Duk wani irin abin da bai kaman ba su tantance ba ko wani waye ne, to ba za su daina ke ɗaura shi. Saboda a nan akan iya ɗan samun wani ya ga abu zai ce ma a'a, shi a social media ya gani, waye kaza kaza hakan nan. Akwai wanda su ba wai suna yin social media saboda Allah da Annabi ba ne, su suna yi ne saboda irin tada husuma haka, irin rikici dai hakan nan kawai. Zai je buɗe wani account ɗinsa, ana bin sa, mutane suna following ɗinsa sosai, sai je dinga sa wani abu kawai. To wani yana gani kawai shikenan sai ya yunkura, ai gashi nan mun gani kaza kaza ka, shikenan sai a bazama.
Kana nufin mutane su guji yaɗa labaran ƙarya da sa dukkan abin da zai kawo tashin hankali?
Yawwa, Shine irin labaran ƙanzon kurege ko? Yawwa. Fata na ga Martaba FM, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya wuce musu gaba, Allah ya dafa musu, Allah ya sa su buɗe gidan rediyo nasu, su kuma buɗe gidan TV nasu.